الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, sahun farko wa'annan ‘yan uwa namu, tawaga mai ƙarfi, ‘yan ishiriniya. Ka san duk ‘yan ishiriniya malam tatattun masoyan manzon Allah. Eh, ishiriniya ita ɗabi'inta san manzon Allah ne. Ba abin da waɗannan mutane guda biyu suka yi a cikin ishiriniya sai tsantsar yabo da shugaba. Alfazazi da Ibn al-Muhib, wayannan mutanen guda biyu Allah ya karɓi lamarinsu. Ka san ana samun littafi sai ka ga wani ya masa ya yi littafin asali yadda yake, wani ya zo ya ƙara wani abu a ciki. To sai ka ga tayu wanda ya ƙara wani abun a ciki, sai ka ga shi ɗin bai samu ƙabuli ba. Na farkon dai da shi za a yi tai a yi tai. Yanzu ka ga Alburda, ai an yi mata, an mai da ita kamar zubin ishiriniya ko? Ba malami ɗaya ba, ba malami biyu ba, amma da wuya ka ji an ɗauko tahmisin Alburda ana yi, da wahala. Ita dai Alburda dai ita dai Allah ya yarda a yi. To ita ko ishiriniya sai Allah ya ba wa mutanen guda biyu kabuli dukkaninsu. Sai ka rasa gane wanne ne ma na Ibn al-Mahib, wanne ne na shi alƙali Alfazazi. Tunda a cikin marubuta ne ƙwararru na al'adabul Andalus. Dalilin fayin ishiriniyan nan, lokacin da Andalus ta gamu da musiba da tashin hankali, ana kashe-kashe, kullum sai an zubar da jini, an rasa yadda za a yi. To sai Allah ya kimsa musu, ɗauke mutane ne masu haske, ya ce to a tafi Madina, a naɗa waɗansu su tafi Madina su je su ziyarar manzo Allah, kuma su yi tawassuli da shugaba akan wannan zubar da jini da ake a Andalus, Allah ya kawo ƙarshen su. Haka ake yi. To Alfazazi shi ma ya ba da shiriniyarsa. Kuma shi Alfazazi ai ɗan gobi ne nasa ko? Ko? Farkon ishiriniya shine a haƙo ibadillahi bil majd wal ula nabiyyan lahu alal jinan mubawwa, shine ita ce asalin ishiriniya. Amma khalilayya daga baya ta zo. Ibn al-Mahib ne da tafiya ta tafiya ya ɗauki a haƙo ibadillahi, ya ce to wannan kamata yi a fara da cewa khalilayya uja bil muhassabi wal jila wala tabgiya an haifihi mutahawwala wa akrim bihi maganan taharrahu manzila. Yake iya nan Ibn al-Mahib guda uku. Amma asalin na Alfazazi, domin abin da ake kira a wannan lokacin su ne ma suka fito da wani salo na yaban annabi da duk mawaƙan duniya ba wanda ya ɗauko wannan sai su 'yan Andalus. Shine luzumu ma la yalzam. Ka san a ƙa'ida duk waƙa akwai ƙafiya ko? Ita ƙafiya a ina take? Ba a ƙarshen ɗango take ba? To su sai suke luzumu ma la yalzamu. Shine a fara da ƙafiya daga farko kuma a mata ƙafiya da ƙarshe. Duk baiti ya fara da harafi, kuma wannan harafin da ya fara da shi, da shi zai ƙare. Ko? Ba shine a haƙu da alif ibadullahi bil majd wal ula nabiyyin lahu alal jinani mubawwa'u, ya fara da a ya ƙare da u. Ko? Daga shi sai aminin li irshadil ibadi muwahhalu. Ko?
Ko habibun bi asrarul qulubi munabbahu. A ya kamata wata ran ma a ce yan ishiriniya, dama na san akwai wa'annan, akwai wanda sun haddace ishiriniyar a haka ba ko? Amma da wuya dai ko? Sai siyo malam Ma'azu shine za a ce ku ɗauko ishiriniyar ta farko, a haƙo ibadillahi bil majd wal ula nabiyyun lahu a alal jinan mubawwa ko aminin li irshadil ibadi muwahhalu habibun bi asraril qulubi munabbahu. Sai baiti na gaba wanne kenan? Baitin gaba. Yawwa, imamun li rusulillahi bada'an wa audatan bihi yuktamu zikrul jamil wa yubda'u. Sai wanne? A ina? A ba shi ba ne wallahi. Yau kaga yanzu ka ce a zo a yi wannan, an shiga tashi hankali. Gashi dai ka haddace ta, amma yanzu an ce ta wani loko za ka bi kuma ba ta layin da ka sani ko? Eh? Kaga yanzu dole yanzu hadda ta koma ɗanya kuma yanzu. Kaji kuma an haddace shiriniyar. Eh? Amma ka zaro na Ibn al-Mahib ɗin ka ware su daban, ka ɗauko na shi Alfazazi, abin sai ima wahala. To duka sun yi wannan don girmama annabi. Saboda Ibn al-Mahib wato tataccen masoyin manzo Allah ne. Idan ka ji abin da Ibn al-Mahib ya zuba a cikin tahmisin nan nasa, sai ka kasa gane wai a cikin waɗannan rijalun wanne ne ko wani ne ma. Bi nafsi ya gadin lil habibi wara'ihu ala halahu nurun yasri bala'ihu rasulun atatna min ladayhi nasaihu. Kaga ya gama nasu. Alfazazi ya ce zari'atu amsali ladaihi mada'ihu kama fasala durran nafis zuhur. A wani gun Ibn al-Mahib ya ce qaribun ba'idun fi hudahu wa sabqihi. Ko? To saboda haka waɗannan bayin Allah, Allah ya saka musu alkhairi, sun wa annabi yabo, kuma Allah ya wanzar da sunansu a duniya. Allah ya ba mu albarkarsu. To kaga rayuwarsu kadai da abin da suka yi ya zama darasi, ya kamata masoya shugaba su masu lura da wannan, masoya annabi su lura da wannan. Shi dai shugaba sallallahu alaihi wasallam shine akbaru ayatin min ayatillah, shine mafi girman lamar, shine ma mihrabul wujud, kuma shine mahallu nazarin lahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk halitta babin da Allah yake kallo sai annabi. Yanzu wani sai ya ji kansa ya kama ciwo saboda an faɗa haka. An ce to in ba faɗa haka ba sai yaya? Eh? Wanda dai zaka ji irin makamansa da martabobinsa da Allah yake faɗa. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi. La ilaha illallah. Shugaba ana ba dama, manzo Allah an girmama mukami ya kai ya komo. Ka duba ishiriniya abinda wa'annan mazajen suke gaya wa annabi, wanda saboda kishin da Allah yake yi ya wanzar da abinda suka faɗa a doron ƙasa. Gashin nan lungu da saƙo mahaddatanta kullum ƙaruwa suke yi. Ko? Bisa kaji suna cewa madahu qasiyun. Ko? Madahu qasiyun Allah wahiz gairi. Kai ka iya gano matafiyar annabi? Yace walaysa ila shamsul muniratu sallam. Ka taba ganin an sawa rana tsani? Eh? In baka gane wancan ba, To fito waje a gaya ma wannan. Ko? Madahu qasiyun Allah wahiz ghairihi. Matuƙarsa nisanta ya isa. In dai idan wani ne ba manzo Allah ba, to ba zai gano matafiyarsa ba. To ta yi ka ce abban fahimta ba, sai ce ɗauko tsani ka sa wa rana. Ka je ka taɓo ta. Zai yiwu? Ko mako shine mutum zai haka zai yiwu a gurinsa? Ai wannan hanya ma babu ita ko? To manzo Allah ya fi nisa fiye da wannan. Madahu qasiyun Allah wa hizghairihi. Yace wa laysa illa shamsul muniratu sallallahu. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam yadda alfazazin nan ya faɗa yake tsani zuwa ga rana babu. To haka gano tsantsan lamarin annabi babu. Billahi da Allah ne ya masa haka. Mai ubangiji ne in ya faɗi wani abun sai waɗansu su ɗauka cewa wai iyakacin nan gurin annabi yake. A ya wuce nan gurin, ya tashi. Ba dama. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai wanda Allah ya zaɓe shi. Ubangiji ya iyakance sirri gaba ɗaya a da'irar annabi. Shi kansa imanin a gun Allah, in dai ba annabi ka gurfana a gabansa ba, to a gun Allah ba mumuni ba ne. A ya faɗa ko? Ya faɗa a cikin wata aya. Ya faɗa cewa duk wani mumini a duniya da duk wani mai tafiya zuwa ga Allah da duk wani mai aikin kirki, Allah ya ce billahi lazi a gona ba ruwana da su, abinda nake so kawai in buɗe kayan sun ga annabi a ciki. Na gan shi a ciki, to yanzu waɗannan su ne waɗannan a gurina. Ko? Ina cewa wa rahamati wasi'at kulli shay. Ko? Rahamata ta yalwaci komai. Ba ta yi fasa aktubuha, mutum uku yace zai ba wannan rahama ko? Wanne ne na farko? Allazina yattaquna. Ko? Masu tsoron Allah. Taqwa. Ko? Zaka ji malamai suna ta magana akan taqwa, tsoron Allah. To billahi allazi la illa wa in baka da hazi a daira annabi taqwa ko ƙwallo ɗaya baka da ita a gun Allah. Shi bai ma san wannan takawar ta ba, sai ya gaya ma yadda take. Fa sa'aktubu halil ladina yattaquna. Ko? Wa yutuna zakata, masu ba da zakka. Ko? Wallazina hum bi ayatina yu'minun, da masu ƙarfin imani din na Allah a cikin ukun nan yake. Ko annabi ne ina cikin ɗayan ukun nan. Yamma yana cikin allazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minun. To su waye inji Allah? Su waye wa'annan allazina yattaquna? Su waye? Su wane ne allazina yutuna zakata? Su wane ne allazina bi ayatina yu'minuna? Ko? Su waye? Allah ya ce gashi nan zan muku bayani. Allah ya ce allazina yattabi'una rasula. Kaji fa? Allazina yattabi'una rasula annabiyya al'ummiya. Ka taɓa jin kirari irin wannan? Wa yake masa wannan kirarin? To. Na mutum ya san Allah da ya firgita ma. Dan bai san komai bane. Da duniya ta san Allah, ta ji Allah ya ne masa allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiya. Kana jin al ɗin nan da yake sawa a jikin sufofin nan nasa, da ka firgita wallahi. Sai ka je mutum yayi shiru ana zancen shugaba malam, sai ka ga mutum yana ɗaukan kaman wata jarida ake karanta.
Wallah
Sannu sai san da zuwa.
Masha Allah. Basani Allah ya albarka.
Kaga da ya ce allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiya, da ba shikenan ba? Ai an gama magana ko?
Allah ya ce a ci gaba zan da yi masa yabo. Ko? Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya. Ko? To da magana ta kare ko? Yace sai na ci gaba, allazi yajidunahu maktuban indahu fit tawrat wal injil. Su aje a tambayi Yahudu da Nasara, ba komai a cikin attaurarsu da injilansu in ba bayanin annabin ba. Shi na zuba a ciki, allazi yajidunahu maktuban indahu fit tawrat wal injil. To ba shikenan ba? Yace a kuma tso gaba, ya amuruhum bil ma'ruf. Duk wanda ka sani a duniya in dai kaga yayi aikin kirki, Allah ya ce wannan annabin ne ya saki.
صلى الله عليه وسلم.
Wayan hahum anil munkari. Duk wanda kaga ya daina shan giya, annabi ne ya hana shi. Duk wanda ya daina rashin mutunci, annabi ne ya hana shi.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ne ya ba shi wannan mukamin.
أين له؟
Wayan hahum anil munkari ko? Sannan sai ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Duk abin da kaga an ci mai kyau, annabi ne ya ce a ci wannan abu.
صلى الله عليه وسلم. أين الرحمة؟
Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Duk abin da ba shi da kyau, annabi ya bayani ya ce kana ci. Alaihim al-khaba'is. Sannan ya ce wa yadau anhum israhum ko wal aghlal allati kanat alaihim. Mala ashe kaga a nan gurin kawai Allah yaban annabi yake yi mallam. To shikenan sai ya dawo yake fallazina amanu bihi, fallazina amanu bihi. Kaji fa dai ma zaka jana fa aminu billahi wa rasulihi ko a yanzu ba cewa yake fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu. Kaji kuma ya take a kansa. Sai Allah ya ce ulaika humul muflihun. Allah ke kaga mutum an ce abu na mai babban rabo ne, shine wanda ya bi nan gurin. Me zaka je wa Allah da shi ba manzo Allah ba? Wallahi ko ka je ba zai kalle ka ba, dan ba ruwansa da wannan. Ai shine ya faɗa ya ce wallazina hum bi ayatina yu'minun. Yace to ulaika humul muflihuna, waɗannan su kadai su ne masu babban rabo, wanda suka bi annabiyal ummiyya ɗin nan, suka yi imani da shi. Fallazina amanu bihi, min imani da annabi, wa azzaruhu. Allah jama'a an ji wannan ko? Sa malamai fa akwai aiki a kanku gaskiya. Bayan hujjar Allah da take kan malamai su yi wa mutane bayani, to hujjar Allah tana kan su kuma sauran mutane su tsaya su ji abin da maluma za su gaya musu akan shugaba. Su tsaya su ji abin da Allah zai gaya musu ko akan annabi. Su ma malamai su yi mutane bayani. Sannan sai Allah kaga kamar an gama bayani ai nan gurin an je kololuwa ƙarshe ko? Allah zai ce to ai ba dainawa nake yi ba, ci gaba nake yi. Yanzu sai a ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Qul da ya musu ya rasulullah, bayan ni na yi bayani da kaina, kai ma neman umarni ga ya musu, ka gaya musu ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaykum jami'an. Ni jakadan Allah ne, ni dan aiken Allah ne zuwa gare ku. Amma irin su Madiyana ne mutanen Shu'aibu, wai la Madiyana kawun Shu'aibu. Allah ya ce a ka gaya musu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Wannan jami'an din duk wani makalukin da yake duniya ta kama shi. Wallahi kowa har annabi Adam yana cikin jami'an din. Dan adam ɗin ƙarshe yana cikin jami'an din. Shi annabi fa a ƙa'ida shi sa tun a Taura ya ce anta abdi wa rasuli. Kai kadai ne annabi na. Kai kadai ne manzo na. To sauran annabawa fa ya ce in suka zo sauka, an ka zo sauka za su. Murabus za su. Su ba annabawa ba ne. Wanda kuma ya ce ba zai sauka ba a guna fasiki ne. In ji Allah. Manzo Allah yana da mashhadi mai ban tsoro.
Mutane ne suke ganin kamar abin a kusa yake. Ba kusa yake ba wallahi. Manzo Allah nisa ne. Manzo Allah nisa ne. Sai ka ce kai annabinsu ne duka. Ni jakadan Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya. To Allah ya ce ka sake gaya musu wani Allah dan kai zama ba su gane Allah ba, dan su gane matsayinka. Sai ka ce allazi lahu mulku samawati wal ard. Eh? Yanzu idan America ta turo wani delegate ya shigo unguwan nan, malam duk gidajen nan ba sai an bincike su ba? Eh? Ko a ce shugaban ƙasa gobe zai zo gaisuwa sharifai? Eh, an yi rasuwa? Billahi berayen unguwan nan ma ba su fito ba. Saboda bincike. Ko? To yanzu ba shugaban ƙasar Najeriya ba. A Allah ya ce ka gaya musu ni da nace ka ce jakada na ne kai, duk motsi da kawaici na sammai da ƙasai ni nake sarrafa shi. Kuma sai na ɗaura ka, in kace ka yadda na yadda, in kace baka yadda ba ni ma ban yadda ba. To ya kenan mukamin ka yanzu su ya za su dinga kallon ka? Ka gaya musu ka ce kuma ni ne dai sarkin nan da la ilaha illa huwa. Eh, ba komai ba ni ba. In ji Allah. Ya huyi wa yumitu. Ka ce ni ne sarkin nan da duk wanda ya mutu ni na kashe shi. Duk wanda ya rayu ni na raya shi. To yanzu kai ne wanda kake magana da yawun fada ta. Ko? Yanzu ba za ka ji an ce wani wai yana magana da yawun fada shugaban ƙasa ba? Ko? Ai a fada a federal government akwai wannan office ɗin wanda za a ce yana magana ne da in dai ka ji wannan mutumin ya magana, to wai ana nufin me kenan? Ba shugaban ƙasa ne ya magana ba? Ƙarya suke, billahi lazi a halar Allah ka samu wannan abu. Makamin annabi ne wannan. Isa ya gaya wa annabi Musa ya ce shugaba zai zo. Ya ce Musa, ka ji abin da zan gaya ma, idan wannan annabin ya bayyana, aj'alu kalami fi famihi. Duk abin da zan faɗa a bakinsa zan faɗe shi. Allahu akbar. Yasa ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Yi masa salati. Ku dinga yi masa salati. Isa wallahi malam, in ka ga san annabi to ainihin inayar Allah shi ta rugo mutum. Yan 20 ne kun ji daɗi. Yau da Allah. Kaga dai za ka ga ana rera ishiriniyan nan, wani billahi lazi ko baiti biyu ba zai iya fasarawa ba. Amma ya haddace ta kyankyan a kansa. Kuma ana yi ba ka da yaren da za ka isa yi na ishiriniyan nan. Ko? Ya koma ɗan gargajiyar ƙauna annabi. Shi ba ruwansa, annabi kawai ake faɗa, to ko ya san ma'ana ko bai sani ba, dai ka ƙyale shi. To wannan san da ake wa shugaba ke. Ai tarerawa, ai tarerawa, ai tarerawa. Shugaban ake faɗa. Yurihu min albalwa, zihu an rada, yadullu ala taqwa, yasuqu ila alhuda. La ilaha illa Allah. Malam, mun ji daɗi. Isa babbar dama babbar alamar sansa kenan, kasratu zikril mahbub. Kullun a dangajin sa harshen, kullun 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 ya zama bai ba harshen ka ba. Ya cancanta, shi ya cancanta da haka. Allah ya kara masa tsira da mu. Allah ne ya faɗi haka. Ya kalli sahabbai duk yadda ofishi na protocol yake, ana tsarin shugaba ga yadda za a yi a ofis ɗin wannan, yadda za a tsara yadda zai zama, yadda za a tsara masu tafiya a gabansa da bayansa da kayan da zai sa da komai. Ba protocol kenan ba? To Allah ne ke wa annabi. Eh, Allah ne ke masa wannan. Wallahi Allah ne yake wa manzon Allah wannan, kuma ya girmama shi, ya gaya wa mutane cewa lamarinsa mai ban tsoro ne.
Zama da annabi sai Allah ya maka baiwa, sai Allah ya ma baiwa. Ayoyi ga sunan iri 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 a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya nashara sha'anin manzan Allah. Yana maganar kul ya ai ka gaya musu ko kul inna ma ana basharun mislukum ko kul ka gaya musu inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku ko. To kenan sai ka je kai daɗi kake bi Allah ke ni mutum ne irin ku ko. To ya ce to dan matso nan gaba kuma an fita daga wannan office ɗin gobe, yanzu ya koma wani office ɗin in an jima zaka ji ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna ko. Yanzu basharu ne a nan ko rasulu ne a nan? Kaga rasulu ne ko? Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kaseer ko. To yanzu shikenan an gama, ya ma fita daga ofishin risalar na yanzu ya ce qad ja'akum minallahi. To yanzu shi kuma me nan gurin? Eh, shine dai basharun mislukum ɗin nan, kuma shine rasuluna, kuma yau shine nurul lahi. Yanzu ka san shi a gidan da yake shi nuru ne? Ka san aikin da yake in yana cewa shi nurul lahi ne? Eh, ka san kayan da yake ɗauka idan yana nurul lahi? Eh, yani suna nema su shiga jahannama ba sani ba. Wallahi sun shiga. Warai. Ai kana takawa Allah wannan abun wallahi ka halaka. Tun ya halaka ba. Jiya mun je maulidi, wallahi wata aya da Showman Nasi da Abubakar ya jawo, ji ne kama a gurin aka saukar da ita ma, saboda mashadin shugaba mala mai ban mamaki, mai ban tsoro. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi ko ina alaran mai
Sabon ga gangaren
to jawo mana ita ayar, karanta ta ma dan aje ta filla filla. Karanta wannan ayar ta cikin suratul nuri. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله.
Eh, karanto mana ita. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi ko wa idza kanu ma'ahu.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استاذنوك لبعض شأنهم فآذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a an ji ayan nan? Eh, an ji ayan nan? To ba mu da wani abu da zamu sai mu dinga yi wa Annabi salati, kuma kan mu dinga faɗa masa sunansa, mu dinga yi a sannu sannu sunansa in za mu faɗa, mu dinga ladabi, mu dinga ladabi in za mu faɗi sunan shugaba, saboda wannan aya. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Ba wasu ne mu'minai ba, sai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad. Ba shi kenan magana ta kare ba? To sai Allah ya ce ku tsaya ku ji da kyau, su waye ma mu'minan ma da suka isa ce mu'minai ne su. Wai za kanu ma'ahu ko ala amrin jami'in.
Idan suna zai ce to su waɗannan mumunan su ne waɗanda idan sun kasance tare da manzan Allah ala amrin bisa wani lamari, ma'ana manzan Allah yana gida sai ya ce duk sahabbai su zo, kowa ya zo. Don aka taru za a yanke wani al'amari ko na sha'anin addinin musulunci, ko na sha'anin fuqara'ul mu'minina, ko na sha'anin gudanarwa, ko wata shawara da za a yi akan tafiya yaki. Manzo Allah yana nufin za a zauna a yi wani majalisar shura ko za a yi wani mitin. Allah ya ce to su wayannan mumunan idan ya tara su, Allah ya ce lam yazhabu, ko ba sa tafiya. Idan suka zo gaban annabi ba wanda ya isa ya tashi tafi. Lam yazhabu hatta yasta'zinu. Sai idan za su tafi sai sun nemi izinin annabi tukuna. Idan ka zo gabansa kana so za ka tafi, wani abu ya taso maka, kar ka tafi ga Allah, ka zauna da izamanka, ka haƙura da buƙatar ka sai sanda ice tashi ka tafi, inji Allah. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce idan sun nemi izininka to kai musu izinin su tafi. Ya ce to ba wasu ne waɗanda suka yi imani da Allah ba, su ne waɗanda sanda za su tashi ba za su iya tafiya ba ya sun nemi izini gare ka. Allah ya ce to su ne kuka ji na ce su ne allazina amanu billahi ko wa rasulihi. Sai Allah ya ce idan sun nemi izinin naka ya Rasulullahi li ba'd sha'nihim, sai Allah ke fa azalli man shi'ta minhu. Kaji mukamin shugaba yana zaunan nan sai ga mutum huɗu ko mutum biyar sun taso, ya Rasulullah wani uzuri ya taso a gida ana neman mu, ko wani hali ya taso yanzu za mu je mu dawo. Allah ya ce ba wai sakin su zaka yi, zaɓi wanda ka ga dama ka ce ya tafi, wanda ka ga dama ka ce kai ya tafi. In ya tafi zan ƙona shi. Fa zan liman shi ta minhu. Allah ya ce ko wanda kai wa izinin ma in ka ce ya tafi, to in ya tafi wastaghfir lahumullah. Nan ne inda yafi ban tsoro. In ka ce ka yadda din su tafi, to biyo su da neman gafara dan kar in kona su. Ka neman musu gafara ta, domin dalilin mai isa suka ce kana zaune za su tafi su kuma. Mutane sun san annabi kuwa? To wastaghfir lahumullah. Da kai fa kai musu izinin, amma ai kai kana zaune a gurin ko? Me yasa ga ka a guri bawa zai tafi wani gu? Shugaba, tsira da aminci sabbata a gare ka. Allah ya ƙara maka tsira da aminci, ya ƙara mana sanka, zuciyarmu Allah ya dilmiyar da ita a cikin yi maka hidima, cikin tsayawa kan lamarinka. Wannan dai aya tana nan Qur'ani malam. Maganar haɗuwar su ce fa a tare da annabi. Idan ka tashi zaka tafi ma sai ka nemi izininsa. Allah ya ce waɗanda suke neman izininsa a guna su ne mumunai. To yanzu an gama da jiya duk su sun tafi sahabban nan. To yau kuma ya muke ciki? Ko aya ta daina aiki? Yanzu ma take aiki. Yanzu take aiki. Mu kasance tare da shugaba a cikin kowane irin hali na so shi, so na gaskiya. Mu san me Allah yake nufi da waɗannan zantuka da matsayinmu a gaban annabi. Girmama shi, kar mu yi masa wasa. Wallahi wannan aya jiya in na motsa ina bacci sai in je baccin ya tafi. Sai in je baccin ya tafi. Yayi maka izinin fa ka tashi ka tafi. Allah ya ce neman musu gafara.
Dan ban ga me dalilin da zai sa bawa ina gabanka kuma ita shi tafi wani guri ba, domin duk gun wanda zai je kai ne gaba. Me yasa zai tafi? To neman masa gafara, ka ce in yafe masa, sai in maka gafara. Nastaghfir lahumullah. Allah ya ba mu san sa. Allah ya sa mana daga cikin masu masa ladabi. Allah ya sa mana daga cikin masu masa ladabi. Da haka shi sa Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun. Kullun Allah bayanin sa yake a Qur'ani. Kullun Allah kwatancen sa yake. Ya ɗauki wata irin kimiyya ya saka cewa ya ce da manzon Allah nuru ne ko? Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ba haka ya faɗa ba? To can gurin sai ya ce kuma fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nura allazi unzila ma'ahu. Yanzu kuma kaji Qur'ani ma nuru ne ko? Manzo Allah nuru, Qur'ani ma nuru. To yasa sai a jawo hankalin al'umma, wai da Allah ya ce man kana aduwwa li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Wai mutane sun san gwanintar manzan Allah da matsayin annabi da Allah yake so in nuna wa duniya yadda ya ɗau Qur'ani ya tsaya kyam bai girgiza ba. Allah ya ce ɗaukan wannan Qur'ani sai annabi. Yasa kaji Allah ya ce tunda manzan Allah nuru ba dan nuru ba ne shi, ko aya ɗaya ba za mu ji a duniya ba. Sai ta yana ofis ɗinsa na nuru, sannan ya ɗau Qur'ani ya tsaya kyam bai girgiza ba ko kaɗan, ya haddace shi ma. Ana wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyi. Sai Allah ya ce Allahu nuru samawati. Kaji nuru na farko ya fito ko? Ina nuru na biyu? Yake masalu nurihi, masalu nurihi kamiskatin fiha misbah. Al-misbahu, sai na ji a faru ya ce gaba ɗayan abin da Allah yake faɗa cikin ayan nan annabi yake kwatance. Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamiskatin. Sai na ji a faru ya ce misalin shugaba Muhammadu kamiskatin. Sai na ji a faru Sadiku ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ce masalu nurihi ɗin nan, Allah ce kun ga misalin shugaba Muhammadu lokacin da bai bayyana a duniya ba, yana cikin tsatsan mazaje ina tafiya a wannan lokacin. Kamishkatin fiha misbahu, al-misbahu fi zujajatin. Duk annabi Muhammad az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyo yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u. Allah ya ce shi annabtarsa ta kusa ta fito fili, walau lam tamsashu nar. Ko bai ce shi annabin Allah ba ne, ko bai yi mu'jiza ba, ko bai ce komai ba, in ya tsaya a duniya ko dabba ta san manzon Allah ne. Ƙwarai shine yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Daga nan sai Allah ya ce me kuma? Allahu akbar. Nurun ala nur, haske ne ya ɗauki wannan haske. Manzo Allah sai a muƙaminsa na nuru ya aka jinkira masa nauyin da ya ce inna sanulqi alaika qaulan saqila, ya tsaya kyam da wannan nauyin da bai girgiza ko minti ɗaya ba, saboda nuru ne shi ala nur. Sai kaji Allah ya ce ya hadillahu li nurihi man yasha. Allah annabi yake kirari a ayan nan, yake kaga sai wanda na ga dama kawai nake iya sawa i gane nurun nan. Ko ba ka ba ne ne? Sai wanda na ga dama nake shiryar da shi ya gane wannan nurun. Allah ce wa dariballahu al-amsala lin-nas.
Ina ta buga muku misali ba ku gane ba, ina ta muku bayani. To saboda haka mutane, wallahi tallahi Allah yanke wa kowa hanzari. Eh, Allah ya yanke wa kowa hanzari. To babban abin tsoron sai Allah ya jero magana kafirai ko da kuma mutane masu tafiya a cikin duhu ko a gaban wannan ayoyi ina cewa allazina kafaru ko a amaluhum kasarabin biqiyatin. To can gaba sai ya ce au kabarin lujjiya yagshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Wannan wanda ba san annabi ba kenan. Allah ya ce zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Da zuba ya ce nurun ala nur ba, to akwai zulumatun ba'dha fawqa ba'd, kuma akwai duhu inji Allah. Kan ku ji na faɗi nuraniyar shugaba, akwai waɗanda ba su da rabo ko ƙwallo ɗaya ba su gan shi ba. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Allah ya ce idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Daga nan sai ce faman lam yaj'al Allahu lahu nuran. Ya gama magana ba, ya gama magana. Sa mutane mu dawo cikin nutsuwanmu, mu dawo tukunna ma zuciyoyinmu su ƙara samun ɗuma'anina da shugabanmu, mu sake samun nutsuwa, mu san cewa babu wani gurin ɓuya in ba gurinsa ba. Allah kuwa, in mutum ya je gaban Allah bai je da manzo Allah ba zai sha kunya. Ka bi shi cikin ayyukansa, sai ka ji Allah yana wata bi uhu, ku fa bi shi fa, ku bi shi fa, la'allakum tahtaduna. Dan a nan shirya take. Allazina ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a lillazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit. Allah ke fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi. Ko wani taken ya masa ana ya ce allazi yu'minu billahi wa kalimatihi. Kaji shine yake iya mukamin imani da Allah na nan gurin, shi kadai kaji Allah ya faɗa. Amma mu sauran mutane fa ya ce aminu bihi wallazina amanu bihi, amma shi yu'minu billahi. Kaji rabon yadda aka yi ko kuwa shi shugaba yu'minu billahi. To tunda yake kan mukamin imani da Allah shi kadai, Allah shi to abin da za ku kuma fa aminu bihi wallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabu nuran allazi unzila ma'ahu. Komai sai an yi gurin annabi. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu so shi ba da wasa ba. Eh, ka sa kanka akan mizanin da in an faɗa annabi ya kake ji a zuciyarka. Ƙwarai, Allah ya sa mu gane. Daga nan sai ka ga mutum ya iya bashi haƙƙin da Allah yake so a bashi. Tunda dai kaji Ubangiji ya gaya wa ɗan adam ya ce so fa nake ka tattaro gaba ɗayan abin da yake ɗaukan ɗan adam, yake ɗaukan hankalin ɗan adam adiyi, ɗebe suka watsa su baya, in ga annabi ne a gaban ka kurum. Allah ce ka ga matsayi a gurina. Ko ya ce ga uwa da uba sasa a nan baya, in dai ga Kamilu Zaki ɗau yayanka su ma sasa nan. Ina matarka da kake mugun kashe kuɗi saboda ita, ka gina ma keken gida, ka gina kuɗi na tashin hankali, amma ƙarshen magana dai ba wani abu za ka ɗauko ba, ita dai za ka ɗauko ka sa a gida. Ko ta tattare majami'u na zuciyarka, Allah ke sata a baya. Su ne wa'azuwa duku. Ina kuɗinka na kona banki na Unity Bank da First Bank, Allah ke zuba su a nan baya. Ko ina kamfaninka, ina shagonka na kasuwa, sashi a nan baya. Ina gidanka wanda ka gina shi ka gama shan wahalar gina shi, Allah ya sashi a baya. Abinda nake buƙata in ka zo Ga shugaba ne kake bi kawai. Annabi ko shine ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. In dai kuka zo min na ga kun fi fifita ɗaya daga nan, Allah yake ku shirya bala'in da zan muku. Shirya. Annabi shine komai namu. Eh, mu mun gaji wannan kaka da kakanni. Wannan gari namu haka muka rayu. Haka muka rayu. Yanzu su kuma Yahudu ba abin da yake damun su a duniya, wai wannan bishiyar suke so a sassaƙe yanzu. Za su iya kuwa? A su iya. Ai shi shugaba Allah ne yake kishinsa. Allah ne yake kishinsa. Mu'minai suna kishin annabi. Sun ba da rayuwarsu akan annabi. Mun ba da rayuwarmu gaba ɗaya da shugaba. Saboda shi ne alƙiblar bayi. Allah ƙara masa tsira da mu, ƙara mana son, ƙara mana imani da shi. Saboda an ce akwai wanda za su ɗora su ma. To kaga sai a taƙaita su ma a ba su dama su yi bayani, saboda kogin nasa ba zai ƙare ba. To faɗi ni faƙaduwa faka malai sayan faɗi. Abin da bai da ƙarshe ne ya same mu, ko ba ka ba? To saboda haka sai kai ta yi, ka yi iyayenka, sai ka dakata, sai wani ma ya kama, shi ma in an jima sai ya dakata, sai wani ya kama. Allah ke kun gani, ni ne da banna bacci bana yankewa, ni nake masa salati. Yasa yake nuna mana yadda ake salati. Yace in za ku yi salati ku ce ku kira ni, yi masa salati sai ni, sai mu ce Allahumma ya ubangiji salli ka zo kai wa annabinka salati. Yace to na ji daɗi, to kuma bara in ba ku tukuicin salati goma goma. Duk wanda ya wa annabi salati ɗaya ba goma Allah zai masa ba, dan ya nuna ƙasaita shugaba. To yanda ya buɗe ainihin sirrin salatin haka za mu bar shi mu je mu kwanta kuma. Shi kuma wannan salatin bai rubuta a samu sakan ɗaya ba a yinsa ba. Isa bai nuna mana ba. Abinda za ku yi kawai ku yi salati iyayen mu zo mu ishiriniya, in an jima bacci ya kifar da mu mu ta baccin mu. Ta ku fada Allah tana nan ba ta canjawa. Kuma aikin salati yake wa annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Salati suke wa annabi. To yanzu Allah ya kake ganin girman ayan nan? Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Ko mu ne ku yi masa salati. Abin da ya sa kawai tunda ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Mu'mine fa na yi muku kyauta fa. Yaushe ya ce iz ba'asa fihim rasula. Ai annabi na ba ku. Ku gode mun. Da ya ga dama ba za mu gan shi ba. Sai dai kurin mu dinga jin labarin sa Qur'ani. To kuma in bai zo ba waye zai zo da Qur'ani? Waye zai iya ɗaukan sa? Shi Allah ya bawa. To saboda haka sai ce mu fa dinga yi masa salati. Tunda kaji Allah ya ce ku dinga yi masa salati, shi ya san yadda yi shi. To alakan mu da Annabi Allah ya ƙara ƙarfafa.
Amin.
Kowa ya kula da ɗansa. ‘Ya'ya a kula da su, a kafa musu ƙaunar shugaba. Wallahi Annabi shine ruhin addini, ko shine ruhud dini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yana Nasibul Bukhari. Din Allah yana nufin ka da alheri, inji Annabi, ya ganar da kai me addini. To me ya ganar da mutum addini? Yace ni ne nan. Kwarai. To kamar yaya kai ne? Yace wa inna ma ana Qasimu. Kun san na a wannan office din nawa? Ni suna na Qasimu mai rabo. Wallahu, kamar sai a ce to me kake rabawa? Yace abin da duk Allah zai bawa kaunu a hannuna yake. Yasa ce wallahu yu'ti, kuma Allah bayarwa yake. Duk abin dai na Allah ne zai bani in riƙe a hannuna. Eh, Yanzu alal misali, ni za ka ji duk galibin mukaman nan fa kwaikwayo ake yi. Yanzu ba akwai wani wanda za a ce shine ya sunan matsayin wannan matsayin na a gwamnatin tarayya wanda duk kuɗin ƙasa suna hannunsa. Ba akawunta ba ne? Yawwa. Akanta janar. Shi ne duk ƙwandalar da take ta ƙasar nan a hannunsa take. To yanzu takadiri ya kake ganin damar da take hannunsa? Eh? Idan an zo za a biya wani abu sai ya je ya tambayi shugaba ko ya ce kaza. Shi ma akwai damammakin da gwamnati ta yi masa izini. Ko ba ka ba ne? To na fadar Allah khaliqu kulli shay'in annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi shine accountant general. Yace wa inna ma ana qasimu. Rabo ni rabo nake yi. Kadai da ka ganni suna na qasimu. Allah shi kuma mai bayarwa ne. Waye zai iya karɓowa a hannun Allah? Babu. Dan ina ka san makaman Ubangiji? Da suka ce kai mana shaida mu masoyan Allah ne. Allah ya ce ba wata magana malam. Abinda za a yi ka gaya musu in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ko ba san wannan ayar bai ta ma. Qur'ani yaban annabi yake malam. Qur'ani sirrin manzo Allah yake. Sirrin shugaba. Saboda haka mu girmama annabi, girmama shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alaƙarsa da bayi shine su dinga yi masa ladabi, su dinga yi masa ladabi. Manzo Allah ya fi ƙarfin a zo a zauna wai ana yin musu a kansa. Ya fi ƙarfin haka. Duk wanda yi masa wasa shari'a ta ce a kashe shi. Kashe shi. Idan mutum ya saki baƙan magana ga Allah, a nemi tubansa, in ji fuka hawo. A kira shi a ce abin da ka yi ba mutunci ba ne, ba kuma daidai ba ne, ka tuba. In ya ce ya tuba sai a ƙyale shi, kar ka koma. Eh, ba zan koma. To in ku yi wa shugaba wannan, Allah ya ce a kashe shi. Kashe shi. Ɗan kafiri ne a can gurin ya saki mummunan magana ga Ubangiji, da ya musulunta wannan hukunci ya tashi. To shi ko na shugaba musulmi ne ko kafirin amana ne ko kafiri ne ko waye, a kashe shi. A magana tuba babu. Ai ba a taɓa annabi Allah ya ce ya haƙura. Ba a yi. Ba a yi. Allah ƙara masa tsira da mu. Za mu dakata nan. Babban fatanmu hasken annabi da jin nauyinsa ya ƙaru a zuciyarmu. Duk abin da za a faɗa iyakan muradin kenan. Allah ya tabbatar mana da wannan. Wassalamu alaikum.
Barakallahu
Sai wa kawai.